To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun sabon rikici ya ɓarke tsakanin shugaban 'yan bindiga Bello Turji da kuma wani shugaban 'yan bindiga a jihar Katsina. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da aka fara sulhu da shugabannin 'yan bindiga a jihar Katsina, inda wancan shugaban 'yan bindiga ya nuna cewar yana son zai yi sulhu. To amma kuma shi Bello Turji sai ya nuna bai son a yi sulhu da wannan shugaban 'yan bindiga. To yana daga cikin dalilin da ya sa Bello Turji ya gayyace shi. Bayan wannan shugaban 'yan bindiga ya yunƙurin zuwa wajen Bello Turji tare da shi da yaransa, inda kuma a ƙarshe Bello Turji ya tura mayaƙansa zuwa wajen wannan shugaban 'yan bindiga. Inda a ƙarshe dai aka yi gumurzu, aka kashe yaran Bello Turji da dama, shi ma wannan shugaban 'yan bindiga aka kashe yaransa. A ƙarshe kuma Bello Turji ya samu nasarar kama wannan ƙasurgumin ɗan bindiga ɗan uwansa, wanda a yanzu haka ya kai shi kotunsa ya tsare sa, inda ya ce zai ci gaba da gudanar da bincike. Idan ya gano wannan shugaban 'yan bindigan lalle bai da gaskiya akan abubuwan da yake zarginsa a wannan yanki, to lalle zai halaka shi. In kuma ya ce ya gano yana da gaskiya, to zai sake shi ya koma wajen iyalansa, kamar yadda shi shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya faɗa. Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai an tashi da wani jita-jita inda ake cewa Bello Turji ɗan jam'iyyar APC ne, wanda kuma a ƙarshe shugaban jam'iyyar APC ya fito ya ƙaryata, inda ya ce Bello Turji bai da wani alaƙa da siyasa kuma ba ɗan jam'iyyar su ne ba, inda ya ce duk masu faɗan irin haka suna faɗa ne kawai don su ɓata ma jam'iyyar APC mai mulki suna. Wanda kuma ana cikin wannan jita-jitan ne lalle wannan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga. To sai dai jin wannan faɗa da aka ce 'yan bindiga suna yi, mutane da dama sun fito sun nuna cewa lalle sun ji daɗin haka, domin da ma 'yan bindigan nan za su dinga faɗa ya kasu ya su suna kashe kansu, to ana ganin za a dinga samun sauƙi, wanda ana ganin sun hutar da 'yan sanda kuma sun hutar da sojoji, sannan sun hutar da 'yan sa kai wajen zuwa su ce sai sun kamo su, a ƙarshe ma su dinga halakar da 'yan bindiga. Wanda kuma ana tunanin wannan faɗa da 'yan bindiga suke yawan yi alhakin jama'a ne na zaluntar su da suke ko da wani lokaci. To shi yasa Allah yake haɗa su faɗa ya su ya su. Kaga idan sun kashe kansu, dama dukkanin su aikin 'yan wuta suke, kaga za su tari kawai su tafi wuta, tunda dukkanin su babu mai aikin Allah kuma babu mai aikin manzon Allah. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya daɗe yana halakar da mutane a arewacin Najeriya, wanda Allah kaɗai ya san iyakar mutanen da ya halakar. To amma abin da zai baka haushi, da yau Bello Turji zai ce ya tuba, zai kuma aje makamansa, sai ka ji gwamnatin Najeriya kuma ta karɓe shi hannu biyu a ƙarshe kuma za a yafe mishi, wanda kuma sai ka ji an ce za a haɗa kai da shi kuma domin shiga daji ana zaƙulo 'yan bindiga ire-irensa ana kamowa. Domin ko da wani lokaci haka wayannan 'yan bindiga suke yi ma mutane, su zo su kama kashe iyayenku, sannan su ƙona dukiyanku, su hana ku suka, sannan kuma idan suka tuba a ƙarshe su dawo kuma a wajen gwamnati ma sun fi ku daraja kuma sun fi ku mutunci. Wannan lallai idan da a ce ƙasar nan tamu tana aiki da doka, duk lokacin da aka ce shugaban 'yan bindiga irin Bello Turji ya riga ya tuba, to lallai ya kamata duk mutanen da ya maɓanna gwamnati ta neme su ta rage musu asaran da aka yi musu, ko da ba a biya su diya duka ba, in dai adalci ake so a yi. Sannan shi kuma tunda an ga za a dawo da shi cikin gwamnati, kaga sai a dawo da shi, mutane za su samu sauƙin raɗaɗi. To amma abin da zai baka haushi shine, ko da ɗan bindiga ya tuba, na farko gwamnati za ta hana a taɓa shi, sannan kuma ku duk irin wulaƙancin da ya muku lalle ba za ku taɓa fitowa ku rama ba, tunda yanzu ya riga ya tuba kuma ya miƙa wuya. To wannan duk zaluncin da ya muku ya cuce ku a banza. To shi yasa da dama ake ganin yin hakan da ake ma talakawa lalle ba a yi musu adalci ba. Kuma yana daga cikin dalilin da yasa kake gani ko da 'yan bindigan nan wani lokaci sun ce sun riga sun tuba tsakaninsu da Allah, to amma kuma akan samu wata matsala inda za ka ga jami'an tsaro su ba za su daina kama su ba, wanda ko da yaushe su suna ganin su a matsayin masu laifi. Kuma ko da wani zai je ya aikata laifi, su dai ga su dai sun riga sun daina wannan aikata laifin, to amma kuma sai a dinga zargin lalle su ne suke aikatawa. To shi yasa wani lokaci ma ake ganin tuban su din baya yin wani amfani yadda ya kamata, domin lalle idan har ka tuba daga aikata laifi, to matuƙar za a ganka kuma a yankin wannan guri, to da an yi wannan laifin ko kai kai ko ba kai kai ba, to za a ce kuma kai ne, domin me yasa kai ne ka bata ma kanka suna tun farko kake aikata irin ire-iren wannan laifi? Wanda a shekarun 20 da suka wuce baya kowa ya san Fulani mutanen kirki ne, sun iya noma, sun iya kiwo, sannan kuma sun iya kasuwanci, kuma har yanzu ana samun mutane na gari a cikin su wanda ba ruwansu da wannan harkar ta'addanci, wanda kuma duk inda suka ji wani ma dan Fulani na harkar ta'addanci ko wani mutum ma wanda ke harkar ta'addanci, za ga suna ƙoƙari su ma su shiga ciki domin su tabbatar da cewa an yaƙe shi, tunda sun san cewa lalle wannan harka ta ta'addanci ba abu ne mai kyau ba, kuma.
Abu ne wanda duk mai yin sa lalle yakan lalata rayuwarsa kuma yakan lalata rayuwar wasu da dama. To shi sa kake gani da dama akwai Fulani wanda sun kafa ƙungiyoyi kuma suke yaƙi da wayannan 'yan ta'adda masu wannan harkar ta'addancin. To sai dai abin da zai baka haushi, dama duk kowace kabila zaka samu akwai mutanen kirki a cikinta, sannan kuma akwai mutanen banza. Kuma ko a cikin ku lalle idan mutane suka yawa a gidanku, sai an samu nagari, sannan kuma sai an samu ɗan iska. Ita dama haka wannan rayuwar take ko da wani lokaci. Duk inda ka so ka raba kanka daga matsala, in dai ba Allah ne ya raba ka da ita ba, kai baka saka iya ba. Dole sai dai wani abun in ka samu shi daidai yadda rayuwarka take so, wani abun fa sai dai ka haƙuri, ba ka taɓa samun shi yadda rayuwarka take so ba. Haka dama Allah ya riga ya kaddar, dole kuma haka za a ci gaba da tafiya. Tunda yanzu wannan harka da ake na ta'addanci, lallai an san ya gurgunta mutane dubbannai a arewacin Najeriya, wanda kuma har yanzu wannan harkar da mutane da ake ta arewacin Najeriya, abin kullun ci gaba yake, ba wai yana ci ba ne ba. Gashi dai kullum ana barazana da canza shugaban sojoji da kuma canza ministan tsaro, kuma duk ana yi ne domin a samu dai a yaƙi wannan 'yan bindigan, a samu zaman lafiya ɗore a yankin arewa. To amma kuma lallai hakan ya ƙi yiwuwa. A wani labarin kuma za ku ji Aminu J Town ya fito inda ya ce lalle sun je wajen mai gidan shi AB Kwacham, inda suke roƙon wannan bawan Allah ya fito takarar siyasa, inda suke zargin cewa lalle wannan mutumin mutumin kirki ne, kuma irin halayensa lalle halaye ne wanda aka san sai dai annabawa da sahabbai suke yi, kamar da shi Aminu J Town din ya faɗa. To amma kuma wannan bawan Allah an ya zama ɗan siyasa domin ya ƙara ci gaba ya na wajen taimakon talakawa, amma kuma lalle wannan mutumin ya ƙi ya amsa, inda ake hange lalle idan ya zama mai mulki, to lalle zai ƙara taimakon jama'a sosai irin kan taimakon da yake yi. To amma kuma shi har yanzu wannan AB Kwacham lalle bai amsa ba. Wannan duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, wannan AB Kwacham din lalle an san yana ba mutane gudunmawa sosai, kuma yana ba da taimako yadda ya kamata, wanda kuma a mutanen ƙasar nan lalle ba kowa ne yake ba da ƙoƙari yadda kamar wannan mutumin yake yi ba na wajen taimakon al'umma, wanda za ka ga in baka da jari, AB Kwacham lalle zai iya baka jari. Sannan kuma za ka ga AB Kwacham ko da wani ciwo ne ya kama ka, baka da kuɗin magani, in dai magana ta kai kunnensa, to lalle AB Kwacham lalle zai ɗauka ya taimake ka. Kuma irin wannan gudunmawa da yake badawa, to yana daga cikin dalilin da yasa kenan mutanen yankinsa suka ga lalle ya dace a ce ya zama wani shugaba, wanda kuma in ya samu shugabancin nan ana ganin taimakon da yake zai lillinka, tunda kun san yanzu irin su AB Kwacha a ƙasar ta Najeriya lalle ba su da yawa. Duk da dai akwai ɗan siyasa babba wanda ke ana ganin shi ne shugaban majalisa ma yanzu na ƙasar nan, wanda kuma ɗan garin Zaria ne, wanda shi ma ana ganin yana taimakon jama'a sa matuƙa tun kafin ya samu mulki. To kuma ikon Allah da Allah ya sa fito takarar mulki kuma ya samu wannan mulki, kuna gani irin taimakon da yake ma jama'a kullum, wanda to shi ma AB Kwachan ana hangen inda zai daure ya fito wannan mulki, to lalle idan ya zama mai mulki, irin taimakon da yake a halin yanzu lalle zai lillinka. Kuma dama ire-iren su ake so su zama to manyan ƙasa a ƙasar tamu Najeriya. To amma mafi yawanci sai ga ana samun akasi, sai dai ire-iren su Bello Turji su ne suke zama shugabannin ƙasa, wanda idan sun hau za su dinga kwasar dukiya, sannan kuma su Bello Turji su dinga saya musu makamai, su dinga kama sauran talakawa suna kashewa, wanda kuma kaga ko da wani lokaci dama ba a san mutumin banza ya zama mai mulki, saboda dama mutumin banza tun bai da mulki dama dan iska ne, kuma zaluntar al'umma ake. Sannan kuma a ce ya zama to mai mulki kuma, to kaga cutar zai rage yawa kenan ko da wani lokaci. Dama duk wanda mutane suke ganin lalle sun yarda da shi, ko da bai da niyyar fito takara, lalle shi wasu ya kamata mutane su dinga zabowa su fito da shi. Amma duk wanda zai fito ce lalle yana son ya mulke ku, mafi yawanci irin wannan ko da sun hau mulkin, lalle ba ku taɓa samun adalci ba, kuma son zuciyarsu shi za su zo su dinga yi akan wannan mulki. Kuma ire-iren su ko shawara ka fito ka ba su cewar abin kaza da suke ba daidai ne ba, ga dai kamata su yi shi daidai, kuma ga hanyar da ya kamata abu a gyara, to a ƙarshe kuma irin waɗannan ne za ka ga sun yi amfani da ƙarfin sojoji da 'yan sanda, a ƙarshe ce bari a kama ka a wulaƙanta ka. Abin da ke faruwa kenan. Kowa sun yanzu 'yan siyasa ƙasar nan namu yanzu, in dai kai ba babban ɗan siyasa yana ne ba, baka isa ma ka fito ka ba shawara ba. Ga sai dai kana kallo, kai ne ka zaɓe su lokacin zaɓe, kuma ya sun yi abin da ba daidai ba, ka fito ka nuna musu cewa wannan abin da suka yi ba abu ne na daidai ba, ga yadda za su yi su gyara wannan kuskuren da suka yi, amma sai su cewa lalle kwata kwata su ba sa kuskure, kuma ba su yadda su gyara wannan kuskure ba. Kuma kai da ka fito kai musu wannan gyara, a ƙarshe kai ne za su kama da faɗa, kuma kai ne maƙiyinsu, wanda kuma ko da wani lokaci za ka ga jami'an tsaro sun kama ka, an kai ka an tsare ka ba tare da laifin komai ba, kawai idan ka fito ka bar gaskiya. Wanda kuma za ka ga ire-iren wannan 'yan siyasa, hatta malaman addini wanda suke ƙoƙari su nuna musu gaskiya, sai ga su ma gaba suke da su. Kuma za ga hatta malaman addini ma bin su suke suna kamawa, saboda su wulaƙantattu ne. Dole idan ba su suke wannan wulaƙancin ba, su ba su taɓa jin daɗin rayuwarsu ba ko da wani lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa amma ibadu, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana 2 da ba ɗan ji mu ba, insha Allah ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukansu. To insha Allah ta'ala muna wa kowa godiya da Ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allah. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah, wancan abokin hidimanmu insha Allah ta'ala. To yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, kowane mutum da abin da zai faɗa. Insha Allah ta'ala, idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya wani ƙage. Kuma yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina su fake suna kukan wasu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran wasu bisashe. To muna gargaɗin su ga wannan ko su wane ne insha Allah ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi, dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu na wasu kayayyaki, shi yasa haka ta faru. Kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya, za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka binciko. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ne ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba saboda wannan abun yake ba, kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mu wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaru ko aka tabbatar mana ko su wane ne, su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko wani ne ya kora masu ko dabbobi, tunda mu rikici ne ya gamu da tsakanin mu da shi, to ko kamata a bar mu mu bincika, domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi, in kuma muka gane baya da laihi kuma mu yi alƙawarin za mu sake shi tafi gidan shi domin insha Allah ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu, kuma Allah ka ba da haƙuri. Allah muna ba da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allah ta'ala. Fatan nasara insha Allah, muna godiya. Don hakan ga da wani ya ci baki a bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki sun ɗora cece ku ci dangance da kaya gata gata dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta, wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke biɗa insha Allah ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi, to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci an ka faɗi mutum gaskiya laihin shi, zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji ne fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode.
Na san duk masoyina zai jajanta mun a wannan labari da zan bayar. Jama'a, daga wajen taro nake, na bar wajen taron ba da farin ciki ba, duk da ba zan ce kuma na bar gun da bakin ciki ba, amma ban samu abin da nake so ba, ban kuma ji abin da nake so in ji ba. Taro ne aka yi a gidan babanmu Distinguished AB Kwacham. Na san abin zai ba kowa mamaki. Wato abin da ya faru shine akwai wata ƙungiya mai suna Kwacham Youth Mobilization Forum. Wannan ƙungiya shahararriyar ƙungiya ce da ta shahara a jihar Adamawa, wanda take da babban headquarter ta a Mubi. Ayyukan wannan ƙungiya da suka fi shahara wajen yi shine karɓo sako daga wajen al'umma su kawo AB Kwacham, da kuma karɓan sako daga gun AB Kwacham su kai wa al'umma. A kwanan nan sun fi mai da hankali wajen karɓan saƙonni da kiraye-kirayen al'umma na kiran da suke wa AB Kwacham ne ya fito takarar sanata. Wannan ƙungiya sun yi aiki tuƙuru, babu dare babu rana, sun shiga ƙauyuka da lunguna da birane, sun ji koken al'umma da kiraye-kiraye da suke ta yi na cewa sun ji, sun amince kuma sun yadda da nagarta da jajircewa na AB Kwacham na ya fito takarar sanata, sun san zai kwatanta musu adalci a matsayin shi na jagoransu. Alhamdulillahi, sun yi iya abin da suka yi wajen tattara hujjoji da kiraye-kiraye na bidiyo da rubuce-rubucen al'umma da sound-sound na mutane na kuka da suke na cewa sun ji, sun amince AB Kwacham suke so ya fito takarar sanata. Suka yi tattaki daga Mubi, jama'a, suka shiga Yola, daga Yola suka tako suka taho Abuja. Sun zo yau sun bayyana a gidan AB Kwacham, inda muka je domin taya su isar da saƙonsu.
Sakon da suka zo da shi shine sakonnin kiraye-kiraye da jama'a suke wa AB Kwacham na cewa ya fito takarar sanata. Da farkon taron shine malamin addinin Musulunci ya tashi ya yi addu'a ta Musulunci, aka tashi malamin Kirista don ya tashi ya gabatar da addu'a. Sakamakon shine AB Kwacham shi bai da bambancin addini, bai da bambancin aƙida, bai da bambancin yare, bai bambanta. Shi abin da ya sani shine in dai kai mutum ne, kai nasa ne. Wannan abu yayi daidai kuma muna goyon bayan haka. Bayan sun tashi sun isar da koken al'umma na kiraye-kiraye da suke na cewa AB Kwacham ya fito takarar sanata, har suka yi kusan awa 3 suna bayani. Kalmar ta fito a bakin AB Kwacham shine mu nemi zaɓin Ubangiji. Mun yadda da wannan kalma, tawakali ne kuma kalma ce mai kyau, saboda idan Allah ya bar mu da zaɓin mu ba za mu sha ba. A baya mun ta neman zaɓin kanmu, muna ganin Allah bai iya ba, kuma Allah ya nuna mana kasawan mu. Abin da ya fi dacewa da mu shine zaɓin Ubangiji. Amma distinguish, ka sani shine mu ma fa muna da namu zaɓin da muka yadda. Allah da ya halicce mu ya sa mana zuciya, shi ya bamu basira da hankali, muka gane cewa kai cancantacce ne, kuma kai yantattacce ne, kuma kai mutum ne jajirtacce wanda zaka iya taimakon al'umma. Har muka bar gun taron, AB Kwacham bai amsa mana ba. Wannan shine abin da bai mun daɗi ba. Kalmar take fitowa a wajen shi, mu nemi zaɓin Ubangiji. To mun yadda Allah da ya zaɓe ka shi ya nuna mana cewa kai ne zaɓin nasa, kuma mun fito muna goyon bayan waɗannan mutanen da suke kira na ka fito takarar sanata. Wannan ƙungiya na Kwacham Youth Mobilization Forum, ina tare da ku miliyan bisa miliyan. Ku kai karan mutumin nan kotu, sai ya amsa wa duniya da bakin cewa ya yadda zai takarar sanata. Wannan shine kawai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Idan ku bi har yanzu ba ku yi bacci ba, alhamdulillah, situation a Niamey ta kwanta, sojawanmu sun cimma wutan da 'yan ta'adda suka nemi su tada. Duka wasu bayanai gobe da safe idan mun tashi, wannan gobe da safe a wajen ku kenan, mun ji ƙarin bayani, musamman ma a yanzu lokacin da kowa yake yada ƙarshe-ƙarshe, kowa yake yada labarin da ya ga dama, har ga wanda suke anguwan aéroport kin, kowanne yana ba da labari kamar yadda shi yake gani ko kuma kamar yadda ya gane. To mu kiyaye, mu kiyaye abin da muke yadawa, musamman muke saurara, musamman muke cewa. Mu jira da sassafe, insha Allah hukuma za ta hiddo mana bayanai. Ga wanda kuke Niamey, wai mun ga wasu suna cewa yanzu ku hito ku je bisa hanyoyi a kare ƙasa. Wannan tunani ne mai kyau, amma 'yan ta'adda déjà an cin musu. Yanzu wasunsu sun gudu suna neman su je su ɓoye a wani wurare. Idan 'yan ƙasa suka hito soto a wannan anguwan wajejen Escadrille ko kuma a lantarkin aéroport, 'yan ta'adda suna iya ɓoyewa cikin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa, kowa ya zamna gidan shi, ku bar sojawa su yi aikinsu au moins a cikin wannan daren. Daga baya za a yi maganan tsaron ƙasa, za a yi maganan yadda 'yan ƙasa zan mu dole mu kama ma ƙasa. Kuma wannan tunanin ta nutsu da ya kamata CNSP su yi na cewa fa tsaron nan dole mu tashi da su da mu 'yan ƙasan, dole mu tashi. Alhamdulillah, situation sous contrôle a Niamey. In mun tashi mun ƙara jin babban bayani. 'Yan ƙasa da kuke wajen ƙasa, hankalinku ya kwanta. Wanda kuke Niamey, hankalinku ya kwanta insha Allah. Kuma ku zamna a gidajenku, ku zamna a gidajenku, ku bar sojawa a daren nan su yi aikin su. Mu jinjina sosai ga FDS kinmu, muke musu fatan kullum Allah ya ƙara ba su nasara a bisa kan duka wasu makiyanmu insha Allah. Abin da zamu iya, 'yan ƙasa, muna zamna a gidajenmu mu yi addu'a dan Allah ya ƙara kare ƙasarmu, ya ƙara kare mana sojawanmu daga duka wani maƙiyin ƙasa insha Allah.